Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniya a taƙaice tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a sake fasalin tsarin mulkin duniya, harkokin kuɗi da lafiyar jama'a. Yana mai kira ga ƙasashen duniya da su rungumi tsarin da ya fi adalci da haɗin kai, musamman ma ga ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi waɗanda suke tasowa, musamman a nahiyar Afirka. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne a yayin taron koli na BRICS karo na 17 da aka gudanar a birnin Rio de Janeiro da ke ƙasar Brazil. Shugaban ya kuma jaddada aniyar gwamnatinsa wajen ɗaukar matakan kare muhalli, amfani da makamashi mai sabuntawa, gyaran birane da kuma samar da ingantattun tsarin lafiya ga kowa da kowa a bisa daidaito da burin Najeriya na shekara ta 2050 da alkawuran da ta ɗauka ƙarƙashin yarjejeniyoyin sauyin yanayi na duniya. Gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da ƙaddamar da sabon shirin tallafin sufuri wanda zai baiwa ma'aikata masu ritaya da ɗalibai damar amfani da motocin haya kyauta tun daga yau Litinin 7 ga watan Yulin shekara ta 2025. Daraktan hukumar kula da sufuri ta jihar Kaduna Katstra, Injiniya Inuwa Ibrahim ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa ga manema labarai. Ya ce shirin zai gudana na tsawon watanni 6, inda za a ba waɗanda abin ya shafa damar yin tafiye-tafiye kyauta a cikin manyan motocin haya na gwamnati. Bayan kammala wannan mataki na farko, sauran al'umma za su ci gajiyar ragin kuɗin hayar mota har zuwa kashi 60 cikin 100. Wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane sun kai hari a safiyar yau Litinin a wani wurin aikin gine-gine da ke Ogaminana a ƙaramar hukumar Adavi ta jihar Kogi, inda suka kashe wani soja da aka tura domin kare ma'aikatan kamfanin. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun kai farmaki wurin aikin ne inda suka yi garkuwa da wani ɗan ƙasar Sin sannan suka tsere da shi. Bayan hakan ne jami'an tsaro haɗi da sojoji, 'yan sanda, masu farauta da ƙungiyar sa-kai suka bi sahun maharan, wanda hakan ya sa maharan suka baro wanda suka sace su kuma suka tsere. An tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Kogi, SP William Ovi Aya, ya ce har yanzu yana jiran cikakken rahoto daga jami'an 'yan sanda na yankin da abin ya faru. Jam'iyyar mulki a ƙasar Uganda NRM ta sake ayyana shugaba Yoweri Museveni a matsayin ɗan takararta a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Wannan mataki zai ba wa shugaba Museveni damar ci gaba da mulkin da ya fara tun shekarar 1986, wanda idan ya yi nasara zai kai fiye da shekaru 40 yana jan ragamar ƙasar. A jawabin da ya gabatar bayan ayyanawar, Museveni ya ce burinsa shine ya kai Uganda cikin jerin ƙasashen da ke tasowa sosai a fannin tattalin arziki da ci gaba. Tun daga wancan lokacin ne aka riƙa sauya kundin tsarin mulkin sau biyu domin cire hani kan shekaru da wa'adin mulki, abin da ya baiwa Museveni damar ci gaba da tsayawa takara a kowane zaɓe da aka gudanar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Za ku iya kallon wannan labaran da ma wasu labaran namu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, Instagram, TikTok, X da kuma YouTube channel ɗinmu akan JKD Media ko kuma JKD Media underscore.